Bayan kaurewar cece-kuce, gwamnatin Kano ta kare kanta kan tsabar kuɗi Naira miliyan 670 da aka ware don gyara motocin Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, inda ta ce hakan daidai ne. Kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya ya ce gwamnatin jiha na da alhakin kula da sarakuna, ciki har da saya musu motoci. An bayyana cewa a lokacin Malam Ibrahim Shekarau da Abdullahi Ganduje ma an saya wa sarakuna sabbin motoci ba tare da cece-kuce ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Bayan kaurewar cacar baki, gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi martani kan cece-kucen da ya barke musamman a shafukan sada zumunta kan gyara motocin Sarkin Kano. A makon da ya gabata ne aka gano wata takarda da ta umarci shugabannin ƙananan hukumomin Kano 44 da su fitar da tsabar kuɗi naira miliyan 670 domin gyara motocin Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamnati ta yi ƙarin bayani a hirar da kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na Kano Ibrahim Abdullahi Waiya ya yi, wanda aka wallafa a shafin Facebook na Hikima Rediyo. Kwamarad Wayya ya bayyana cewa gyara ababen hawa ko saya wa sarakuna sabbin motoci ba sabon al'amari ba ne ko abin da ya saɓa ƙa'ida. Gwamnati ta magantu kan gyara motocin sarakunan Kano. Kwamarad Wayya ya bayyana cewa sun yi mamakin yadda ake ta cece-kuce kan gyara ababen hawan sarakuna, ganin cewa haƙƙi ne da ya rataya a wuyan gwamnati ta yi musu hakan. Ya ƙara da cewa haƙƙi ne na sarki akan gwamnati ta sai masa abin hawa, ba kuma gwamnatin Kano ba ce ta fara hakan. Dukkan gwamnatoci, ka bincika baki ɗaya, suna saya wa sarakuna motoci, suna ba wa hakimai abubuwan da suka shafi haƙƙinsu na albashi da wasu abubuwa irin wannan. Wayya ya ƙara da cewa cikin motocin da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ke hawa, ko a gwamnatance ba lallai ne a iya sayan su ba saboda tsadar su. Sannan ya shawarci jama'a da su riƙa yaɗa labaran alheri da gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ke yi, maimakon ƙoƙarin yaɗa abubuwan da ke ƙunshe da shakku. An saya wa sarakuna motoci a Kano, a cewar Wayya. Kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida ya bayyana cewa gwamnatocin da suka gabata a Kano sun saya wa sarakuna sabbin motoci a zamaninsu. Ya bayyana cewa yin hakan ba ɓarnatar da dukiyar al'umma ba ne, domin kaɗan ne daga cikin abubuwan da ya dace a yi wa sarakuna. Kwamarad Wayya ya ƙara da cewa lokacin Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna, ya saya wa hakimai 44 sabbin Jeep Prado. A wancan lokacin sai wanda ya isa yake hawa Prado Jeep. Bayan wannan lokacin mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ya ƙirƙiro masarautu na ƙwaryar wasa, ai ya saya wa dukkanin sarakunan motoci gaba ɗaya. Wayya ya ƙara da cewa ba sarki ne ake sayawa motoci ba, masarauta ake sayawa motoci. Gwamnatin Kano za ta saya wa Sunusi motoci. A baya dai kun samu labarin cewa gwamnatin Kano ta amince da sayan sabbin motoci da kuma gyaran wasu tsaffi ga masarautar Kano ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Wannan mataki na gwamnatin Kano dai na zuwa ne makonni bayan dawo da Sunusi na biyu a matsayin sarki, inda gwamnati ta fara ɗaukar matakan farfaɗo da masarautar. Gwamnati ta umarci kowace daga cikin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano da su fitar da tsabar kuɗi naira miliyan 15,200,000, wanda jimillar kuɗin baki ɗaya ya kai naira miliyan 670.